Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau barkamu da warhaka. Barkamu sake saduwa da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Insha Allah subhanahu ta'ala yau za mu yi darasi na 11 a cikin littafin Aljadid fi Taqadibi wa Ta'bir li Ta'limin Lugha al-Arabiyya, ko muna cikin juz'i na biyu yayin da mun gama juz'i na farko. Dole bai bibiyi karatun ba zai iya bibiyar ta all profile ɗinmu, zai iya ganin baki ɗaya karatukan, ko kuma ta tashar mu ta YouTube ta koyan Hausa da Larabci, ta @koyanLarabcidaHausa. In ka sa @koyanLarabci da, to za ka sa, in ka yi searching @koyanLarabci da, to za ka ga insha Allah za ka samu karatukan baki ɗaya. To ko kuma mutum ya mana magana mu sa shi ta WhatsApp ɗinmu. Don haka duk wannan ‘yan uwa ku ci gaba da mana comment da subscribing da following domin ƙarfafa mana gwiwa. Kamar yadda malam ya ce, ad-darasul hadi ashara, darasi na 11, tilka wancan ta mace, zaka wancan namiji, zalika shi ma wancan, zaka wancan, zalika wancananka wancan kenan shi ma. Sai Maimuna ta ce, man tilka allati turdu'u tifla ya Zainab? Man tilka allati, waccan wace ce, allati wacce, turdi'u take shayar da addifila yaro, ya Zainabu, ya ke Zainab? Zainab ta ce, tilka ummi wa zalika ɗiflu. Tilka ummi, ta ce waccan mamata ce, wa zalika ɗiflu, kuma wancan ya jariri ne, yaro ne, allazi turdi'uhu aki, wanda take shayar da shi ɗin ɗan uwana ne. Maimuna ta ce, wa man tilka allati amamaha waladun sagirun? Wa man tilka lati ma amama, ta ce wane wace ce waccan a gabanta, amamaha a gabanta, wa waladun sagir, da wancan ƙaramin yaron? Sai Zainab ta ce, tilka khalati, ta ce waccan innata ce, shaƙiƙatu ummi, ma'ana wanda suke baba ɗaya da mama ɗaya da mamata. Wa zalika waladuha, kuma wancan yaronta ne. Sai ta ce Maimuna, wa ma za ta amalu, me take yi? Zainab, takhidu qamisan, takhidu qamisa waladiha. Ta ce takhidu tana ɗinke ƙamisa rigar waladiha yaronta. Maimuna ta ce, aina ta'allimatil khalatuki khiyata? A ina ta'allamat ta koya khalatuki innaki alkhiyat ɗinki? Zainab ta ce, ta'allamat fi tilkal madrasa, ta koya ne a waccan makarantar. Maimuna ta ce, wa maza ta'allamat gairul khiyata, me kuma ta koya banda ɗinki? Sai Zainab ta ce, ta'allamatil tadris wa ɗabaha wa lakai. Ta ce ta'allamatil tadris, ta ce ta koyi aikin kaya, ma'ana ta koyi misali kwaɗo da linzami ko kuma beadwork ko makamancin haka wanda ake a cikin kaya, wa ɗabaha da girki, walkai da kuma sakiya wacce ake yi da wuta ɗin nan, irin sakiyan nan a sa a cikin wuta, ƙarfe a wuta ya ja a yi magani da shi, a sa a jikin mutum a fitar da ruwa ko makamancin haka. Maimuna ta ce, hal tuhsin khalatuki kitaba, shin gwaggwanki tana ƙawata rubutu? Hal tuhsin sun tana ƙawata khalatuki kitaba, gwaggwanki tana, innaki tana ƙawata rubutu? Zainab ta ce, na'am, tuhsin kitaba, eh, tana ƙawata rubutu, wal qira'a da kuma karatu, wa tahfizu ushral qur'ani, kuma ta haddace ushiri na Qur'ani. So insha Allah subhanahu ta'ala za mu tsaya a nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.